alamomi da yake nuna mutum mashur ne, ma'ana Allah ya sa wasu sun maka sihiri ya kama ka, wal massi da kuma shafar shedanu, wal ayin da kuma abin da ake cewa al'ayin. Da yawa akwai wasu alamomi wanda in dai sun faru, malaman musulunci, malaman ruqya, malamai da suka karanta Alƙur'ani suka fahimce shi, suka karanta hadisan manzon Allah suka fahimce shi, suka karanta littattafai suka fahimta, suka karanta littattafai na ilimin zamani, ilimin likitancin zamani suka fahimta, suka yi bayanai. Kuma likitoci malamanmu na ruqya sun koyar da mu, sun horar da mu cewa akwai wasu alamomi wanda idan mutum ya gan shi, ya gansu, to wannan yana nuna yana da alamar ɗayan uku: ko dai akwai sihiri a tare da shi, ko kuma akwai abin da ake cewa al'ain, wato ido. Ido za mu zo bayani akan me al'ain, me maita, me kambun baka, duk za mu yi bayanin su kamar da malamanmu suka yi bayani. Al'ain dai an yi magana cewa wani abu ne yake fitowa daga cikin idon mutum. Wireless ne ya je ya taɓa wanda ka nufata ko ka kalla ko ka yaba ko kai masa wani abu. Daga cikin alamomin da suke nuna mutum yana ɗauke da ciwo na sihiri, aljanu, inqilabul mafaji, canzawar abu cikin kai tsaye, min mahabbati shay ila kurhi. Yanzu nan mutum kawai yana tsananin son budurwa sai ya ji baya son ta, ba dalili, bai san ma me ya faru ba. Mace tana zaune ba faɗa ba cas ba as, haka nan kawai inqilabul mahabba ila karaha, kawai ki ji ba kya son mijinki. Malamanmu suka yi bayani wannan, sun ce babbar alama ce ta ɗayan uku: ko shafar shaiɗani, ko kuma sihiri, ko kuma abin da ake cewa al'ain, wanda duk za mu zo mu faɗi addu'o'i da yadda za ki kuɓutar da kanki daga wannan, da yadda za ka kuɓutar da kanka daga wannan. Haka mai gida da yaransa, ana zaune kawai sai dai kawai ka ji ba ka son ganin mai gidanka, bai ma komai ba. A'a, uban gida baya son ganin yaransa, shi ma yaron bai masa komai ba. To wannan duk alamomi ne na sihiri, alamomi ne na shafar shaidanu, alamomi ne na al'ayin, wanda daga baya za a zo a yi bayaninsa. Awil aks, ko kuma saɓanin haka, misali inqilabul karahiya ilal mahabba, wato ka canza wa ƙiyayya ta koma kuma soyayya. Macen da ta ce ba ta son saurayin, ba ta ƙaunarsa, ta ce wallahi ba na son shi, ku daina haɗa shi, rana ɗaya kawai cikin mintuna kawai aka ji ba wanda take so sai wannan. To wannan su ma suna maganar in dai ba ya kyautata mata ba ne, in dai ba wai an zo an lallaɓe ta ba ne ba, to ana jin tsoron ko akwai nau'i na sihiri a cikin wannan abu.